Dukkan wanda ya daga tutar wani waliyi gani yake wannan shi kaɗai ne waliyin Allah, sauran duk na jabu ne. Shi ma in ka je wurin wancan sai ce nashi ne original one, sauran photostat ne, ba na gaske ba ne ba. Kowa zai faɗa abin da ya ga dama. Kuma duk cikin waliyin da ake ɗaukakawa a nan garin akwai Sayyidina Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali. To kaga me yasa aka ƙyale waɗancan aka kafa wani? Wani abu ne da ya kamata mu tambaye kanmu akai a matsayin mu na masu hankali, matuƙar muna son Allah, matuƙar muna son manzon Allah. Mun san cewa babu wani mutum da zai zo a duniya bayan Abubakar da Umar da Usman da Ali kuma ya fi Abubakar da Umar da Usman da Ali san Allah da san manzon Allah da tafiya akan tafarkin manzon Allah. Kuma wani abu da mutane kamata su fahimta a bid'a, wato duk lokacin da kaga wani ya kafe ya ce annabi, shi fa yana kawo sunan annabin ne dan annabin ya yi masa hidima, saboda shi inda zai kawo sunan shi kadai ba za a yarda ba. Amma idan ya fito a matsayin wani masoyin manzon Allah ya shahara da haka, sai ya gina mutane akan kuma a bi shi, wanda tun farko da bai yi karo da annabi ba da ba za a bi shi ba. To kaga wayo ne suke su fake da annabi, amma ba dan suna son shi ba, ba dan suna bin shi ba, ba dan suna yi masa da'a ba. Domin inda gaske ne kana son manzon Allah, sai wani ya ce ma ga zikirin manzon Allah, ga salatin manzon Allah, ga qiyamul lailin manzon Allah, ga azumin manzon Allah, ga aurad na manzon Allah, wuridi wuridi na manzon Allah, sai ka ki, sai ka ɗauki zikirin shehuwa ne, salatin shehuwa ne, wurdin shehuwa ne, kuma da awar kana son manzon Allah, ba ya zama tufka da warwara ba? Eh, kila zaka iya fakewa ka ce wannan shehun jikan annabi ne. Abokin magana sai ce da kai da jikan da kakan wanne yafi matsayi? Kakan. In jika na gari ne sai na rabu da shi sai na bi kakansa, ya kamata ya fushi? Kamata ya mun tukuici. To wannan shine dai abin da ya kamata mu fahimta. Na tabbatar cewa inda za mu tsaya tsayi mu ji tsoron Allah tsakaninmu da Ubangiji, mu rufe ɗaki da daddare bayan sallar isha'i mu yi tunani, to za mu gane cewa da yawa daga cikin abin da ake ɗora mutane a kai ba gaskiya ba ne ba. Ko mai ɗora su ɗin ba wai yana ɗora su ba ne don musulunci, sai don shi son biyan buƙatar kansa. Shi yasa za ka ga suna baiwa maulidin manzon Allah kariya, ba wai don son manzon Allah ba, dan idan an tabbatar da maulidin manzon Allah kuma sai a tabbatar da na wali, sai a tabbatar da na shehi, sai a tabbatar da na halifan wannan shehin. Idan har aka rushe maulidin manzon Allah, to dukkan waɗancan sauran ba za su samu gindin zama ba. Da haka zai faɗa iyakacin yinsa, zai tara duk abin da zai iya tarawa na dalilai a ganinsa wajen tabbatar da maulidin manzon Allah. Dan idan ya tsaya ne sai a gina maulidin shehunai, waliyai, halifofin waliyai a kai, sarakan yaƙin waliyai, duk kowanne a gina masa maulidinsa. In ban da mu a Kano, a ina ne zaka ji an ce ga sarkin yaƙin shehuwa ne, ga sarkin yaƙin waliyai, amma ba sarkin yaƙin manzon Allah? Ba sarkin yaƙin manzon Allah ba. Akwai ushaqul awliya, amma babu ushaqun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Saboda manufar su ne waliyan, amma annabin ana kawo shi ne dan karo. Sai mutum ya ce shi masoyin manzo Allah ne, cikin maganarsa da aikinsa ka rasa abin da ke gaskata maka haka. Cikin kasuwancinsa da nomansa da aikinsa ka rasa abin da ke gaskata maka haka. Cikin zamansa da iyalinsa da makwabtansa da ƴaƴansa da almajiransa da muridansa ka rasa abin da ke gaskata maka haka. Manzan Allah ya kirayi wani an ci abinci a gidansa, an gayyace shi gidan wani je ya ci abinci, ya gayyace sahabbai ku zo mu je mu ci tare, ya sa hannu su sa hannu, ya ci su ci, ya sha su sha. Amma yanzu shehi sai ya zauna, sai ya ci, sai ya wanke hannu, sai ya miƙo man ruwan, sai ka kurɓe dan kana neman albarka. Ya cinye har kashin, babu abin da ya bar maka. Abin da kawai yayi shine sai ya wanke hannunsa, ya kurkure bakinsa, sai a tara a cikin wani mazubi ko roba, sai a miƙo ma kai kana neman albarka ka sha. Shi yasa sai shehi ya ta kiba, ƴaƴan shehi su ta kiba, muridai suna ta ramewa. Allah rufa mana asiri, Allah sa mu gane.